Wannan yunkuri nata na ci gaba da kuma ɗorewar demokaradiyyarta cikin aminci da kwanciyar hankali.
Kamar yadda kuka riga kuka sani, a ranar yau dai ɗai muke ga watan Janairu na shekara ta 2021, ma'ana sabuwar shekara ta kama. Kuma kamar yadda aka saba al'ada, a jajibirin kamawar sabuwar shekara, shugaban jamhuriya, shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu kan yi jawabi zuwa ga al'umma, zuwa ga 'yan ƙasa, inda musamman yakan taɓo muhimman zantutuka daban-daban da suka shafi rayuwar 'yan Nijar ɗin baki ɗayansu. Domin jin fassarar wannan jawabi, mu sake tuntuɓar Bizo Bubakar.
Abin da ake iya riƙewa a cikin wannan jawabi dai, da farko, bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa ga al'ummar Nijar, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya soma da cewa kwani tashi dai, yau gashi mun kawo ƙarshen wannan shekara ta 2020. Kasancewar na buga raskwanar ayyukan da muka gudanar na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasar Nijar a ƙarƙashin tsarin nan namu na farfaɗo da Nijar tare da bata sabon lumfashi karo na ɗaya da na biyu, tun a ranar kasancewa jamhuriya ga ƙasar mu ranar 18 ga watan Disamban da ya gabata. A yanzu ba sai na dawo akan waɗannan zantuttuka ga baki ɗayansu ba, amma ina so ku bani dama in taɓo kaɗan daga cikin waɗansu nasarori da kuma waɗansu cikas ɗin da muka samu a cikin wannan shekara ta 2020 ɗin da ta ƙare. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce tabbas duk wanda ya kalli al'amuran shekara ta 2020 ɗin nan, to sai ya zuba da hawaye, saboda shekara ce wacce ta zo mana da duhu sosai da kuma ƙalubale masu yawa. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce a fannin tsaron ƙasa dai, idan muka duba, ita dai wannan shekara ta 2020 ta zo ma Nijar ne a birkice, saboda kamar yadda kuka sani, jami'an tsaron ƙasar mu da dama ne suka ba da rayukansu domin kare martabar ƙasar nan a barikin soja ta Inates da kuma Chinagodrar, inda suka yi tsayin daga domin kare lafiyar al'umman ƙasar nan, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan shine sanadiyar rasa rayukansu a waccan shekara ɗin da ta gabata kamar yadda na ambata. Da fata Allah maɗaukakin sarki zai gama rai da gafara, Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ce makomarsu. Dangance da haka, wannan yaƙi da muke yi da 'yan ta'adda, ƙasar mu Nijar ta ɗauki matakai da dama ƙwaƙwara a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi na ƙawance, kama daga gungun G5 Sahel da kuma rundunar sojojin nan ta yankin tafkin Chadi ta haɗin gwiwa da kuma sauran matakai waɗanda aka ɗauka a nan cikin gida. Kawo yanzu dai mun ƙara ƙarfafa gwiwarmu a cikin sha'anin tsaro tare da lunka ƙoƙari da kuma lunka adadin jami'an tsaro, ta yadda a yanzu haka Nijar akan kwanta lafiya kuma a tashi lafiya. Duk da cewa akwai 'yan matsaloli kaɗan-kaɗan na waɗansu 'yan ta'adda da ke yin kutse wani ɗan lokaci domin kawo ta da tsamani tsaye. Ita dai wannan shekara ta 2020 sai hamdala dangance da irin ƙalubalen da ta zo mana da shi. Muna fatan shekara ta 2021 ta kasance shekara ce mai albarka, shekara ce ta kwanciyar hankali da zaman lafiya, shekara ce ta wadata, shekara ce ta farin ciki da kuma murna. Bayan maganar harkokin jami'an tsaro da kuma duk irin matakan da aka ɗauka, akwai tsari na musamman wanda muka girka, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, akan fannonin ci gaba, samar da aiki ga mata da matasa. Wannan kuma wata babban nasara ce, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, wacce za ta ba mu damar mu kore duk wani shakku da kuma waɗansu ƙalubale ko matsaloli na al'amuran tashe-tashen hankula, har ta kai inda za mu kakkaɓe wannan matsala ta ta'addanci ga baki ɗaya daga cikin ƙasashen nan namu. Idan kuna tuni, a ranar 19 ga watan Maris ne na shekara ta 2020 ƙasar mu Nijar ta samu mutune na farko wanda ya kamu da mummunar cutar nan sabuwa wacce ta ɓarke a duniya, cutar mashako da ake kira coronavirus ko kuma COVID-19, wadda ita kuma wannan cutar a lokacin shigowarta a duniya ta zarge dukkanin waɗansu al'amurra na ci gaba, tattalin arziki, koshin lafiya da dai kwanciyar hankalin jama'a gabaki ɗaya. Dangance da haka, gwamnatin Nijar tuntuni ta tashi tsaye domin ɗaukar matakai, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, domin kare lafiyar al'umma. Kuma ƙoƙarin da muka yi, ƙoƙarin ya nuna sakamako na alheri wanda aka samu, saboda ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin sahun ƙasashe na farko na duniya waɗanda wannan cutar ba ta yi bala'i sosai a cikinsu ba, kuma al'ummar ƙasa ga baki ɗaya ya kuɓuta daga wannan cutar, sai kalilan daga cikinsu waɗanda suka kamu da ita, kuma mafi yawa sun samu magani. Sai dai a farkon watan Nuwamba na wannan shekara ta 2020, ita dai wannan cutar kuma, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, sai ga ta ta sake dawowa da ƙarfi, inda a lissafin da muka yi ma a ranar 30 ga watan Disamba ɗin nan na ita wannan shekara ta 2020 ɗin da ta ƙare, a nan cikin ƙasar mu Nijar mun samu mutane kimanin 3,264 waɗanda ke ɗauke da ƙwayoyin wannan cuta.
Amma daga cikinsu an samu mutum 1,802 waɗanda suka warke, mutum 104 kuma sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. A halin da ake ciki mutum 130 suka rage waɗanda suna shan magani a likita. Akwai mutum 1,362 da aka killace ana kula da su. Dangance da haka, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce muka yi kira da babban murya ga al'ummar ƙasa da ai ƙoƙari ai amfani da dukkanin matakan nan da muka gindaya na kariya game da ita wannan cuta. A kiyaye su, a yi riko da su da hannu biyu saboda ƙoshin lafiyar ƙasarmu, mu kare kanmu, mu kare lafiyar iyalanmu, mu kare lafiyar ƙasarmu baki ɗaya. Dangance da abin da ya shafi allura ta rigakafi kuwa, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu ya ce tuntuni gwamnatin Nijar ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin samo ita wannan allura. Kimanin kashi 47 cikin 100 ne na al'umma za su samu amfana da ita wannan allura a farkon wannan shekara ta 2021 da muke ciki. Daga cikinsu waɗanda za a fifitawa su ne jami'an kiwon lafiya da tsofaffin mutane da kuma jami'an tsaro na ƙasa da malaman makaranta da kuma ɗalibai. Dukkaninsu za su samu amfana da ita wannan allura a cikin gaggawa a farkon wannan shekara ta 2021, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Shekara ta 2020 ɗin nan da ta gabata shekara ce wadda kuma a nan Nijar muka samu gudanar da zaɓuɓɓuka da dama a cikinta. A ranar 13 ga watan Disamba mun gudanar da zaɓe na wakilan ƙananan hukumomi. A ranar 27 kuma gashi mun zo mun gudanar da zaɓe na shugabancin ƙasa da kuma na 'yan majalisar dokoki. Dangance da dukkanin waɗannan zaɓuɓɓuka da kuma irin nasarorin da aka samu na ganin cewa an gudanar da zaɓuɓɓukan cikin kwanciyar hankali da kuma fahimtar juna a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ina kan gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar da kuma 'yan siyasa waɗanda suka nuna sanin halin ya kamata a cikin sha'anin wannan zaɓe har aka samu aka cimma wannan nasara. Wannan ya nuna irin yadda 'yan Nijar suka ƙware, suka goge sosai a fannin siyasa, a fannin demokaradiyya, kuma suka san ciwon ƙasarsu, suka san muhimmancin kwanciyar hankali, zaman lafiya tabbatacce irin yadda yake kawo ci gaba a cikin ƙasa. A yau Nijar ta kasance zakaran gwaji a fannin demokarasiya a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wannan kuwa ya nuna irin ƙoƙarin da 'yan ƙasar Nijar suka yi da kuma 'yan siyasar Nijar domin tabbatar da hakan a fuskar duniya, saboda demokaradiyyar Nijar ta samu girkuwa sosai yadda ake buƙata a duk faɗin ƙasar nan. Wannan nasara da aka samu kuma, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, dangance da ita ina jinjina ma hukumar ƙasa mai kula da sha'anin zaɓe, cewa da hukumar CENI, akan jan ƙoƙarin da ta nuna wajen samun damar gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin lokaci tare da samun nasarorin da aka samu a halin da ake ciki. Jami'an tsaro na ƙasa su ma waɗanda suka taka rawar gani sosai, da sauran jam'iyyun siyasa da 'yan jarida da masu ƙungiyoyi na sa ido na cikin ƙasa da na ƙetare da kuma sauran abokanan hulɗar Nijar masu hannu da shuni da dukkanin waɗanda suka taimaka aka yi ruwa aka yi tsaki a cikin sha'anin wannan zaɓe. Ina amfani da wannan dama, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, domin kan gaisuwa ta ta musamman zuwa gare su da kuma jinjina. Ina yaba musu kuma ina gode musu da suna al'ummar Nijar saboda sun ba mu dama, dama ta kirki ta girka datattar demokaradiyya a ƙasar mu. Wannan shekara ta 2021 mai kamawa, ina fatan za a kammala waɗannan zaɓuɓɓuka, kuma gwamnatin da za ta fito a ƙarshen waɗannan zaɓuɓɓukan, shugaban ƙasa, 'yan majalisar dokoki, wakilan ƙananan hukumomi, dukkaninsu shi zamanto mutane ne nagari, mutane ne masu kishin ƙasa, mutane ne masu son ci gaba da walwala da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa saboda ci gaban ƙasar mu Nijar baki ɗayanta. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu a cikin wannan jawabi ya ci gaba da cewa kamar yadda kuka sani ne, ƙasashen nahiyar Afirka akwai wani tsari na musamman da suka girka na shimfiɗa wata kasuwa bai ɗaya a tsakankaninsu mai suna ZLECAf. Ita dai wannan kasuwa a ranar 1 ga wannan wata na farko, watan Janairu na wannan shekara ta 2021 ne ya kamata a ce ita wannan kasuwar an soma zartar da dukkanin ƙa'idodinta ga baki ɗaya. A wannan rana za mu kawo ƙarshen shekaru 135 na tsaiko a cikin walwalar kasuwanci a tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka, wanda zai babu damar kakkaɓe dukkanin waɗansu iyakoki ko kuma waɗansu shingen da ke hana ruwa gudu a cikin sha'anin tattalin arziki na ƙasashen nahiyar Afirka a tsakankaninsu. Dangance da haka, nike fata alheri Da kuma fatan ganin cewa waɗanda za su maye gurbi na da kuma waɗanda za su maye gurabu daban-daban na jagorancin wannan al'amari na ZLECAf su kasance sun mai da hankali sosai domin tabbatar da shi wannan tsari kamar yadda ake buƙata. A halin da ake ciki dai, ƙasashe 54 cikin 55 na nahiyar Afirka gabaki ɗayansu sun sa hannu akan wannan yarjejeniya. Kuma ƙasashe 35 sun ce sun yi na'am, za su so mu gudanar da shi wannan tsari tun wannan shekara ta 2021 ɗin nan da muke ciki. Muna fatan hakan ta tabbata kuma ta wanzu a sauran ƙasashe baki ɗaya. A ƙarshe, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce wannan shekara ta 2020 a cikinta mun yi fama da ta'addanci, mun yi fama da fashi da makami da kuma sauran hare-hare, mun yi fama da ambaliyar ruwa, mun yi fama da matsaloli na ƙoshin lafiya, musamman cutar nan ta COVID-19. Amma kasancewar al'ummar Nijar al'umma ce jaruma, al'umma ce wacce ke ƙalubalantar dukkanin matsalolin da suka tunkaro ta tare da shayo kansu da kuma cin nasara a kansu. Wannan yasa a kowane lokaci 'yan Nijar suke da ƙwarin gwiwa, 'yan Nijar suke ƙara kishin ƙasa, 'yan Nijar suke ƙara samun haɗin kai domin tabbatar da ci gabansu cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da fahimtar juna. Dangance da haka, ina muku barka da sabuwar shekara. Allah Maɗaukakin sarki ya sa shekara ce ta albarka, shekara ce ta wadata, shekara ce ta ƙoshin lafiya ga al'ummar Nijar baki ɗayanta.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Asabar idan Allah yarda, inda za mu zo muku da wasu sabbin labaran da rahotanni.
L'instant était tant solennel qu'émotionnel. Le temps pour la police nationale de troquer le métier de garant de l'ordre et de la sécurité contre celui de babysitter. En organisant cette fête de fin d'année en l'honneur de ces enfants orphelins et ou abandonnés, la division de la protection des mineurs et des femmes, avec l'appui de la direction générale de la police nationale, a apporté de la joie, la chaleur humaine et du réconfort moral à ces enfants vulnérables. Une action de solidarité ayant démontré la face éducatrice de la police nationale qui se veut désormais plus proche des populations.
C'est un événement par lequel nous voulons donner le sourire à ces enfants. Nous avons eu l'idée que nous avons proposée à la hiérarchie qui a accepté, qui nous a encouragés, qui nous a appuyés surtout pour organiser cet événement. C'est aussi une idée qui cadre parfaitement avec la démarche de la hiérarchie policière, qui est tout simplement le contact permanent avec la population, un rapprochement en vue de répondre aux doléances sécuritaires de cette population.
Les responsables de ce centre d'accueil des enfants abandonnés saluent la grandeur d'esprit de la police nationale pour cette initiative louable. Elle démontre le sens de l'amour parental à l'enfant.
C'est pour la première fois que les enfants du centre ont été gâtés par rapport à une nouvelle année. Vraiment, donc, on est trop ravis. Donc, les enfants étaient épanouis, y compris les nourrices, nous tous vraiment. Et on ne fait que vous remercier vraiment et vous souhaiter une très bonne année 2021.
C'est vraiment une action noble et qu'ils ont entreprise à l'endroit de ces enfants qui ont tant besoin d'affection pour leur épanouissement et leur bien-être.
Au vu de la joie qui se lisait sur les visages de ces bambins, l'objectif est atteint.
On a passé des bons moments. L'objectif a été atteint parce que c'était vraiment un moment inoubliable. Parce que ça se lit sur le visage de ces enfants. Ça se lit qu'ils sont contents. Ils sont heureux de nous accueillir.
Et de passer du temps avec nous.
Cette action de solidarité de la police nationale doit servir d'école dans l'accompagnement et l'éducation de ces enfants vulnérables. Cette fête a été riche en couleurs et a permis à ces enfants de rentrer de plein fouet dans la nouvelle année.